ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu mun waye gari yau muna 17 ne ga watan Al-Muharram, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya da shida, wanda ya daidai da 23 ga watan bakwai shekara 2024. Na sa wannan unwanin ne saboda wasu dalilai, sannan za a ji ainihin wato a dalilin da yasa zan yi wannan jawabi. So in kana tare da ni sai ka biyo ni. Sannan da Allah idan ana ji sautin babu matsala sai a rubuta mana cewa da Allah sautin ba matsala. In kuma sautin akwai matsala sai a ɗan sanar da mu. In kuma sautin akwai matsala ana iya sanar da mu cewa da Allah sautin akwai matsala ta yadda za mu gyara kafin a abin nan insha Allah. Da Allah in akwai matsala a rubuta mana cewa sautin akwai matsala, in babu a rubuta mana cewa yau. So abin da nake cewa bari mu fara da wannan mu ji daga matar shi Zakzaky. Shin su in za su yi zanga-zanga akan wannan asasin da wannan uslubin za su yi ta, sannan suna tare da jama'ar gari a wannan zanga-zanga ko ba sa tare da su? Bari mu ji abin da suke cewa.
Amma yanzu dan Allah muka ba da ranmu akan petrol yayi tsada, abinci yayi wuya, in an kashe mu za mu ci abincin ne a cikin kabari? Amma yanzu dan Allah muka ba da ranmu akan petrol yayi tsada, abinci yayi wuya, in an kashe mu za mu ci abincin ne a cikin kabari? Amma idan muka zo muka yi gwagwarmaya don addini ya tabbata, in addini ya tabbata za mu samu abinci ko ba za mu samu? Kuma ba ran da za a taɓa samun kai sai an yi wannan, an dawo kan hanyar Allah, an yi gwagwarmaya don Allah. To idan za a yi gwagwarmaya da Allah, to mu a shirye muke da mu ba da rayukanmu. Ko da kuka gani ana kashe mana yara, ana kashe mu, ana raunata mu, Ana tursasa mu mun daure. Kun san dalili? Dan mun yi imani da Allah, mun yi imani da lahira, mun san waɗanda ake kashewa shahidai ne.
To za ku ji irin aƙidar su da imanin su da Allah. Sannan kuma su sun ce ba za su hana zanga-zanga ba, amma fa su a gurinsu ba za su yi ta neman tuwo ba. To su kuma 'yan ƙasa yanzu da za su yi ragowar ba mu sani ba addini ne yasa za su yi ko ta neman tuwo ce. Ya aka yi malaman Shi'a ba su zama abin zagi ba lokacin da suka ce ba za su yi zanga-zanga ba ta neman tuwo don fetur ya yi tsada, in su za su yi ko muzahara ɗinsu suna yi ne saboda addini? Amma bari ta ƙarasa.
Allah ta'ala ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kun gani nan an kashe mun yara na shida, amma ko da tsammani bana tsammanin sun mutu. Ni na san suna nan da rai, bana ganin su. Haka Allah ta'ala ya ce ko da tsammani kaka ce sun kaka ma ya ce idan akwai inda ake wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah, kaka ce sun mutu. A wani waje ya ce wala tahsabanna, ko a zato kaka sa a zuciyanka wai sun mutu. Ni ban taba ma sawwala wai yara na wai suna cikin rami ba. Ina sawwala su ne a manya-manyan fadoji, a manya-manyan waje na jin daɗi. Ina fata Allah ya kai ni inda suke mu rayu tare, yadda suka hana ni rayuwa da su a duniyar nan, mu je can mu rayu cikin jin daɗi. Amma yanzu dan Allah muka ba da ranmu akan
To yanzu kun saurari abin da ta faɗa, bari zan dawo da shi in yi tahalilin abin da ta faɗa. A saurare shi da
Petrol ya yi tsada, abinci ya yi wuya, in an kashe mu za mu ci abincin ne a cikin kabari? Amma idan muka zo muka yi gwagwarmaya don addini ya tabbata,
Kun ji ba za su yi zanga-zanga ba don feturol ya yi tsada, don kaza ya yi tsada. To wannan suka ce za su fito zanga-zanga, su ba mu sani ba a su tasu ta matsalar tsadar rayuwa ce ko ta addini ce. Kaga idan tasu ta matsalar rayuwa ce, to su 'yan Shi'a sun faɗa ba suna yi ba ne don matsalar rayuwa sai don addini, haka suka faɗa. So amma bari mu ci gaba da
in addini ya tabbata za mu samu abinci ko ba za mu samu? Kuma ba ran da za a taɓa samun kai sai an yi wannan, an dawo kan hanyar Allah, an yi gwagwarmaya don Allah. To idan
Da kun ji su suna ganin su a karan kankin kansu matsala ba za ta warware ba sai an koma zuwa ga Allah. So ya danganta, za ku ji ɗaya daga cikin aƙidunsu da suke ganin koma musu shine komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Za ku ji, bari mu ji.
haka idan za a yi gwagwarmaya da Allah, to mu a shirye muke da mu ba da rayukanmu. Ko da kuka gani ana kashe mana yara, ana kashe mu, ana raunata mu, ana tursasa mu, mun daure. Kun san dalili? Dan mun yi imani da Allah, mun yi imani da lahira, mun san waɗanda ake kashewa shahidai
Ta yi imani da Allah irin imanin ɗan Shi'a da kuma imani da lahira irin imanin lahiran da a aƙidarta kuna karanta cikin Nurul Ashiqina. Gashi nan a tafsirai naku irin su wato a tafsirin Hashim al-Bahrani, al-Burhan fi tafsirul Qur'an. Allah da ya ce inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum, kun ce iyabul khalqi ilaihim wa hisabuhum alaikum. Halittu za su koma gurin imamai ne, sannan ba Allah subhanahu wata'ala ba ne zai yi hisabi. Su imaman dai su za su tsayar da mutane su yi musu hisabi gobe alkiyama. Abinda 'yan Shi'a suka faɗa dangane da imani da lahira kenan. So ban san wani irin imani da Allah ba ne da lahira, yayin da ayoyi za su zo su ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, sannan ku zo ku ce iyabul khalqi ilaykum hisabuhum alaykum, halittu za su koma gurin Allah kuma su za su yi musu hisabi, kuma ku ce kun imani da lahira.
fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
Ma wurin
Kun gani nan an kashe mun yara na shida, amma ko da tsamma nan da rai bana ganin su ne. Haka Allah ta'ala ya ce ko da tsammani kaka ce sun kaka ma ya ce idan akwai inda ake wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah, kaka ce sun mutu. A wani waje ya ce wala tahsabanna, ko a zato kaka sa a zuciyanka wai sun mutu. Ni ban taba ma sawwala wai yara na wai suna cikin rami ba. Ina sawwala.
Kun ji ita wannan sai ta kasa gane bambanci tsakanin samun aljanna ta fuskar wasafawa da kuma ta fuskar ta'ayini. Duk duniya mutum ɗaya ne yake da ikon ya ayyana wani ya ce ɗan aljanna ne, shine Annabi Muhammad. Shi kuma manzon Allah bai faɗa ya ce wani ɗan aljanna ne sai da wahayi.
Maganin wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, idan mutum ya mutu a zahiri yana wani aikin alkhairi a abin da ya bayyana gare ku, sai ku ce muna kyautata zato, saboda ba wanda ya san zuciyarsa in ba Allah ba. Shi kuma annabi abin da yasa yake faɗa ya ce na kaza ne, saboda Allah da ke sanin abin da ke zuciya shi ke turo da wahayi a ce ya sanar da mutanen duniya wane kaza ne. To ba mu sani ba da wani wahayi ne aka sanar da matar Zakzaky, wani ɗan adam ne ya san abin da ke cikin zuciyarsa sanda suka mutu, Allah ya mai wahayi sai ya zamanto hukuncinsu hukuncin ‘yan aljanna ne. A daidai lokaci ɗaya fa kuma suna iya zuwa su ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka yi yaƙi da annabi suka kai addini ko ina, sai su ce munafukai ne, ‘yan wuta ne. Kuma za ku ji a daidai lokacin da ita take hukunci ga ‘ya'yanta cewa ‘yan aljanna ne, a daidai lokacin suke hukunci ga sahabbai cewa ‘yan wuta ne. Kuma za ku ji, ku tsaya ku ji.
A manya-manyan fadoji, a manya-manyan waje na jin daɗi. Ina fata Allah ya kai ni inda suke mu rayu tare, yadda suka hana ni rayuwa da su a duniyan nan, mu je can mu rayu cikin jin daɗi. Amma yanzu dan Allah muka ba da ranmu akan
Kun ji mauƙifi na farko, suna ganin ko zanga-zanga za su yi, to ba irin wannan ta neman tuwo ba da 'yan ƙasa za su yi. Saboda haka wannan da yanzu ake shiryawa 'yan ƙasa ta shafa, su ba ta shafe su ba. Wataƙila za su ce ba za su sa a yi ba, ba za su sa a yi ba, amma duk wanda ka zo ka shirya abu ya ce bai da alaƙa da abun, bai saka ba, to ka san wannan kuma wani matsayi ne na daban. To tambayar da muke yi, za ka ga in ka koma a duk inda suka yi program ɗin, za ka ga ba wanda ke zagin su, ba wanda ke ci musu mutunci, saboda sun faɗi ra'ayinsu da kuma fahimtarsu. So abin da muke faɗa, muna faɗa ne ga wanda suka yadda da mu a matsayin malamai, a matsayin amana, kamar yadda su ma yanzu abin da suke faɗa kenan. Su suna ganin yin zanga-zanga ga ƙasa akan wani abu wanda su suke ganin an danne musu haƙƙinsu, hanyar da za su bi wajen karɓa. Duk da ta ce dan lahira suke, amma fa sun sha yin zanga-zanga akan e-passport ɗin malaminsu da aka riƙe. To ban sani ba ko yin zanga-zanga don karɓan e-passport ɗin malaminsu da aka riƙe aka hana shi fita, shi ma yana cikin addini da duk wanda ya mutu wajen karɓan e-passport ɗinsa, duk wanda ya mutu gurin karɓan e-passport ɗin nasa zai yi shahada ne, ko ya karatun yake ne? Wallahi ba mu sani ba. Wannan su za su ƙarasa wa mutane bayani. Zan saka maganan Yakubu Yahaya, za ku ji kusa daga ƙarshe. Kwanaki ko ya san sun ta zanga-zanga akan e-passport ɗin malaminsu da aka karɓa aka hana shi fita. So ba mu sani ba, su 'yan ƙasa su yi zanga-zanga don abin da suke ganin an danne musu haƙƙi, a gurinsu su ba addini ba ne. Amma yin zanga-zanga don karɓan e-passport ɗin malaminsu da aka riƙe aka hana shi fita, sun yadda mabiyansu su je su mutu akan wannan, wannan addini ne. So yanzu abin da Bahaushe ke cewa dabara ta rage ga mai shiga rijiya, shi ya sanya zai yi. Ɗaya kenan. To amma bari mu ji ta ɓangare, tun da 'yan Shi'a ne, bari ku ji me wasu kaɗan daga cikin aƙidunsu daga bakin ɗan Shi'a. Bari ku ji. Ga wannan.
Min al-awsan, ba haka Allah ya ce ba? Ba haka Abubakar da Umar ko suna wannan dausayin a wannan rauda ba su cikin rahama Allah, Allah bai yarda da su ba.
Bari in dawo da shi.
Ba haka Abubakar da Umar ko suna wannan dausayin a wannan rauda ba su cikin rahama Allah, Allah bai yarda da su ba. Ga dalili da
Kun ji wannan ɗan Shi'an yana ce Abubakar da Umar ko suna cikin dausayi tare da manzon Allah a rauda a Madina, ba sa daga cikin waɗanda za su samu rahamar Allah, saboda wannan abin annabi kawai ya shafa. Maganan ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil janna, maganar banza ce, annabi kaɗai ta shafa, ba ta shafa Abubakar da Umar ba. Bari ku ci gaba da jin.
Kace gumaka suna a Kaba, ɗakin Allah tsatsarka, amma su najasa ne. Zaman su a Kaba bai maida su ɗarkaka ba. Fashtanibu rijisa min al-awsan, ba haka Allah ya ce ba? Gumakan nan da Allah kira rijis, kazanta, da suka zauna a Kaba sun ɗarkaka don suna a Kaba?
Kun ga sai tashbihin Zaman gumaka a Makka kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin gurin mai tsarki, da kuma zaman Abubakar da Umar a Madina tare da Annabi a matsayin su ma najasa ce mara tsarki take tambare da Annabi. A daidai lokacin da ya manta ko kuma ya yi da'awar ya manta bai sani ba, shin wa'incan gumakan da suke Makka ba daga cikin aikin da Allah ya turo Annabi ba shine ya tsarkake an tahir baiti lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'is sujud, har aka zo fashtanibu risa min al-awsani wajtanibu qawla zur? To tambaya, sai da na Ali da ya shugabanci, Abubakar na kwance, Umar na kwance, ya aka yadda Annabi yayi tathirin ɗakin Allah subhanahu wata'ala ya fitar da gumakan? Ran da ya shigo garin Makka yake cewa qul ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ya kai sai da na Ali bai yi tathirin ɗakin Allah daga wannan dattin na gumakan Abubakar da Umar ba? Ku ji, na rantse muku da girman Allah, duk ɗan shi'an da kaga bai faɗi wannan ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa sai dai taqiya ta hana shi faɗa. Amma in dai shi'a imamiyya isne a shari'a jafariya ce, wannan wanda su Zakzaky suka ɗauko, billahi allazi la ilaha illa wannan ita ce aqidar su, kuma shine kallon da suke yi ma Abubakar da Umar. Bari ku ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake
Ba haka Abubakar da Umar sannan munafukan su, kuma Annabi a cikin rahama Allah ba da su ba.
Kun ga haka nan Abubakar da Umar suna nan a munafukan su, da haka manzon Allah ke cikin rahmar Allah, su ba da su ba. A daidai lokacin da ita take ganin ƴaƴanta tana ma da tabbacin cewa ‘yan aljanna ne, ba su ma mutu ba, suna da rai. A daidai lokacin da Abubakar da Umar ke rayuwa tare da manzon Allah a rayuwa ta barzaku, a daidai lokacin wani ke wassafa su da gumaka ne, ba su da tsarki. A daidai lokacin wani ke wassafa su da cewa munafukai ne, Annaba ne kaɗai yake cikin rahamar Allah, su suna cikin uƙubar Allah. Wannan shine imanin da suke cewa sun yi, amma ku saurare shi ku.
To wa'annan munafukan da muke la'ana, na ɗaya, inda an bar cewa Abubakar da yahi kowa ba.
Haka ake gaya mana wannan.
To inda an bar faɗin haka da ba ruwanmu da shi. Amma in dai ana faɗin
Bari ina zuwa da Allah minti ɗaya. Daga ku wanda suke kiran layin nan, bari in rufe shi ne. Ku dinga jin wa'annan maganganun da suke yi.
Haka zan ci gaba shine mai albarka duniya Hausa. Ko na biyu ɗan to inda an bar faɗin da muke la'ana, na ɗaya, inda an bar cewa Abubakar da yahi kowa bayan manzan Allah da ba ruwanmu da shi.
Haka ake gaya mana wannan.
To inda an bar faɗin haka da ba ruwanmu da shi. Amma in dai ana faɗin haka zan ci gaba shine mai albarka duniya Hausa.
Daga cikin matsalarsa, inda an daina cewa Abubakar ya fi kowa bayan Annabi, to da babu ruwansa da Abubakar. Amma ma dama za a buɗe baki a ƙasar Hausa a ce sai na Abubakar ya fi kowa daraja bayan manzon Allah, shi kuma ba yadda za a iya buɗe baki bai tsine wa sayyidina Abubakar ba. Za ku ji abin da yake faɗa yanzu. Irin wannan muguwar aƙidar ta safa wani abin da ma zai ci a rayuwa da yanayin da yake ciki ya manta, yana ganin kai ko fa mai irin wannan muguwar aƙidan a haɗa kai da shi ba don samun mafita. Kuma wallahi ba za ka samu mafita ba, sai dai ka ƙara shiga cikin matsala bayan matsalar da kake da shi. Bana kore ku ne.
Ko na biyu, 'yan shi'a siyasa masu ce muna a turasu ɗin shi'a ba la'ana. In dai suna faɗin haka, wallahi ban bari.
To sannan kun ya ce abu na gaba, 'yan shi'a wayanda suke 'yan shi'a siyasa. Me yake nufi da 'yan shi'a siyasa? Duk ɗan shi'an da zai fito ya ce muku babu maganan tsine masahabban Annabi a shi'a a matsayin addini, to ɗan shi'a siyasa ne. Ya ce ma dama za su yi masa mu'arada, su gitto masa da musu cewa babu wannan ba daidai ba ne, shi kuma lokacin ne zai fito da littattafan shi'a bayyana wa duniya cewa wannan fa aƙidar a matsayinsu na 'yan shi'a akwai ta fa. Bari ku ci gaba da
Domin hakan zai ɓadda gaskiya ta aƙidar shi'anci. To wannan dalilin yasa nake yin abin da nake yi. Idan 'yan siyasa suka yi tumƙa in warware.
Cewa nake, shin ka yadda da raudar manzon Allah rahama ce, dausayin aljanna ce raudar manzon Allah?
Eh, na yadda da rauda ɗin manzon Allah da rahama ce, na yadda eh.
Wanda suke tare da shi ba?
To ai mun yi wannan karatun sati guda da ya gabata, mun faɗi wannan magana malam. Kana magana Abubakar da Umar ne ko?
Ni ne na wancan dogon tambayar ya bai yi tambayar mai kyau bane yanzu.
So yanzu tun da ka zo ka yi tambayar mai kyau, shi ne mun ka ce maka a lokacin da akwai Ka'aba, ai magana ce ke ta hankali ko ba da ƙwaƙwalwa ce ke magana ba ko nasi ne?
Wancan tambaya ai daban ne, wannan an yi magana ne, wannan ina tambaya raudar manzon Allah dausayin aljanna ce.
To dausayin aljanna ne.
Yawwa, wanda suke tare da shi ba?
Susuwa?
Abubakar da Umar.
A to yanzu in ka je masallacin Annabi yanzu ka shiga rauda dausayin aljanna ne, ka yadda ai rauda dausayin aljanna ne ko? Sanda kake ciki kana cikin aljanna, kai kana jin ciya cikin aljanna kake a jikinka da sauran hissi ɗinka?
Dole rahamar manzon Allah ta shafe su, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Kai da Allah da ka ta malam. Yanzu tun da rahama.
Kun ga wai idan ka je dole sai idan kana jin abin da yake da alaƙa da wato ni'imar aljannan, sannan za ka yadda da cewa dausan yana da alaƙa da aljanna. Amma cikin abin da na sani ya sani da ni da shi a aƙidarsu sun yadda cewa akwai azaba a kabari. Shin yanzu idan ka je kabari kana jin cewa na kabari akwai yanayin azabar kai da kake kan kabari ana masa? Amma kuma ya yadda cewa akwai azaba a kabari ba, ya yadda cikin aƙidarsa ba. So in zai iya ƙaryata wannan dan bai ji alamar ni'iman ba a zahiri, a waje ya ce babu, ya kamata ya dawo ya ce azabar kabari ƙarya ne, saboda in an ji an hau kabari ba a jinta. Wannan kenan. Bari ku ci gaba da
Ta shafe su gumakan da mun aka aje a zamanin jahiliya a Kaba, rahama Allah ta shafe wa'annan gumakan da yarda Allah.
Malam, kai kana faɗan gaskiya malam. Me yasa na ne ce?
To kai da baka faɗin gaskiya, aka tambaye ka, ai magana ce ke ta hankali cewa ya dausayi ne. Mun ce mun yadda dausayi ne. Abubakar da Umar suna nan, kana mai ka ce mana dausayin ya shahe su ko? Muka tambaye ka, shin a lokacin da aka aje gumaka a Kaba, Allah ya ce man da halahu kana aminan, mu ɗauke shi a matsayin Kaba ne ko shiga yana amintacce wuri.
To kaga Allah maɗaukakin sarki ƙiyasi Abubakar da Umar da gunki. Na farko yana cikin abin da Allah ya turo annabi ya yi cewa warriji fahajir, gumaka ka ƙaurace musu. Ya aka yi aka ƙaurace wa gumakan? Annabi yana da rai shi kansa, kuma aikin ne shekara 23. Ya aka sai da na Ali ya bari aka kasa gusar da najasa a kabarin manzon Allah, aka bar shi tare da su? Ɗaya kenan. Na biyu, ce wanda Allah ya ce wa man da kalahu kana aminan, wanda ya shiga cikin garin ko masallacin yana cikin aminci. Wannan yana daga cikin abin da malamai suka ce jumla ce wato khabariya da ma'anar insha'iya. Da haka ma'anarsa shine wa man dakhalahu, wanda ya shiga cikin garin Makka, kana aminan, shine fa aminuhu, ku mutanen da ke zaune garin ku bashi aminci, ku tabbatar ya shigo lafiya ya fita ainihin wato lafiya. Abinda ake magana kenan. Sannan yanzu yana nufin kenan cewa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk wanda ya shiga ciki yayi ibada ya bauta ma Allah a ciki, akwai najasa a cikin masallacin, kamar yadda shi yake wasafa gumaka da najasa. Wannan fa ita ce aqidar Shi'a da suke cewa wai sun yi imani da Allah, sun yi imani da lahira. Wannan ita ce aqidar da suke cewa za su mutu a kanta. Wannan ita ce aqidar da suke cewa suna kiran al'ummar musulmi su dawo su rayu a kanta. Amma bari mu bar shi
da na Allah, shin gumakan na a lokacin Allah ya yarda da su ba mamsa? Muna sauraron, ba ni ɗaya ba, duk kowa na jin ka.
Ba ka ba ka ba da gaskiya magana.
Ai tambaya ne kai. Ni na gama baka ansa. Yanzu ni tamu muke so ka bamu, lokacin da gumaka na jibge a Kaba, Allah ya yarda da su suna Kaba ko bai yarda da su ba?
Bai yarda da su ba.
Bai yarda da su.
Saboda haka kaga akwai aiki akan raguwar musulmi. Annabi ya zo ya tatihirin gumaka daga ɗakin Ka'aba a matsayin su na najasa datti, kuma haka Allah ya kira su. Sai ya zamanto musulmin duniya da kaf sun yi laifi dan sun bar datti najasa raɓa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kuma ita ce aqidar in Shi'a.
dangane da kallon da suke wa Abubakar da Umar. So duk gwagwarmayar da suka ce za su yi ta zanga-zanga in sun yi da sunan addini, muzahara da sunan addini, wannan ita ce aƙidar su daga ciki da kuma imaninsu da Allah. To amma bari mu bar shi ya ƙarasa
Ba to haka Abubakar da Umar ko suna wannan dausayin a wannan rauda ba su cikin rahama Allah, Allah bai yarda da su ba.
Me dalili?
Ga dalili da kace gumaka suna a Kaba, ɗakin Allah tsatsarka, amma su najasa ne. Zaman su a Kaba bai maida su ɗarkaka ba. Fashtanibu rijsa min al-awsan, ba haka Allah ya ce ba? Gumaka najasa ne ko ba najasa ba ne?
Najasa ne.
To tun
To wannan kaɗan daga cikin aƙidun wa'annan mutanen. Kun ji hukuncin da shi yayi wa sahabban Annabi, kuma wa ala ra'asihim shugabannin bayan al'umma ta Annabi ya koma zuwa ga Allah, Abubakar da Umar. Ko suna dausayi a Madina tare da manzon Allah, to Annabi ne ke cikin rahama, su ba sa ciki. Saboda haka zai yiwu Allah ya saka aljanna gobe alkiyama, ko ga ka ga Annabi, amma annabin ne ke cikin rahama, kai Allah azaba zai maka kuma a aljanna. In dai har haka zai yiwu a duniya, to hakan ma zai yiwu a lahira. Ɗaya kenan. Na biyu, ƙiyasin da ya yi tsakanin gumaka da Sayyidina Abubakar, dan Allah a matsayinka na musulmi, wannan ƙiyasi ne da an yi wa ragowar musulmi adalci? Kaga kenan yanzu yana buƙatar ragowar musulmi fa su tsarkake masallacin Annabi kamar yadda Annabi ya tsarkake masallacin Ka'aba daga gumaka. In ko ba a yi ba, to an yi laifi. Na uku, duk wani musulmi da ya je yanzu ibada a masallacin Makka ya wuce don ya kai wa manzon Allah ziyara a Madina, ya ziyarci kabarin Annabi, ya yi sallah a ciki, to yana sallah ne fa inda yake akwai najasa. Wannan shine. Amma bari mu bar shi ya ƙarasa ku ji abin da
Najasa ne, shi kuma Kaba wuri ne mai kushe. Ni ɗai ni san jinga, ni ɗai ni san biyan da nake yi aka riƙon gaskiya, azaba da bala'in da na shi, ni kaɗai ni san shi. Amma kai ka yi tambaya yanzu ka ce nisa ba a yi shuru, ka saurara ba, ka saurare ni.
Kamar na san kai kana magana da mai gaskiya ne.
Ka ce Ka sauraron, ka ce me yasa ba za a yi shiru ba, ko ba ka ce ba?
Shi yasa ma ni wani.
To bari mu gaya ma dalilan da yasa ba a yi shiru. Allah na farko, Allah subhanahu wataala ke cewa afanaj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Za ku saka mujrimai kawar musulmai, ya za ku yi irin wannan hukunci? Kaga Allah ya hana agwama musulmi da mujrimi a ce duk ɗaya ne, haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To a cikin sahab
Kaga ya faɗi ce Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimi, wanda al muslim a gurin musulmi mumini a muƙabilinsa mujrimi shine kafiri, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani gurare ainihin wato da yawa, cewa lokacin da ya zo magana akan abin da ya shafi aljanna da ‘yan wuta, ta tajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Sai Allah madaukakin sarki ya faɗa ɓangare sai cewa ammal ladina fasaqu fa ma'awahumun naru. Kaga a muƙabilin mu'minai fasikai su ne kafirai. Sannan da yake cewa amna ja'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar. Am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati musulmai mu'minai a kal mufsidina fil ardi, kafirai a muƙabilin su, am naj'alul muttaqina kal fujjar, muttaqai kal fujjar. To nan da Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin, musulmi da kafiri Allah madaukakin sarki yake magana. Da haka yanzu a gurin shi ba yadda za a yi a haɗa Annabi waje ɗaya a rufe tsakanin Annabi a matsayinsa na shugaban musulman da kuma mujrimai su ne Abubakar da Umar. Bari ku ci gaba da yin shi.
Allah ya raba su gida biyu, akwai muminai, akwai munafukai. Akwai waɗanda Allah ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai masu son duniya, a cikin ku akwai masu son lahira.
Bari ku ci gaba.
Ka sani na sani, kwai aiki dan duniya dan duniya ne, haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To ta kaka ne za mu ce wa munafukin sahabi radiyallahu anhu, ko mu ce ma muminin sahabi radiyallahu anhu?
Kaga sai ya kawo ayar wanda yake tattaunawa da shi, watakila da ba zai iya kawo ayar ba daga farko zuwa ƙarshe, sai ya ci amanar ilimi, ya yi tadalisi, ya rufa rufa ya wuce. Abin da ya faru a Uhudu, Wasu daga cikin sahabbai akan Jabal Rummatu da suka sabawa annabi, mutum 40 suka sakko, aka samu matsala. Allah shi ya bada labari da kansa mai faru a suratu Ali Imrana daga aya ta 151 da biyu zuwa ta da uku, ta da ɗaya zuwa da biyu. Ce musu ya wala qad nasarakumullahu bi wa qad sadaqakumullahu wa'adahu. Allah ya gazgata muku alƙawarin shi. Ittahussunahum bi iznihi, lokacin da kuka dinga kashe kafare da izinin Allah. Hatta idza fashiltum, har sai da kuka yi rauni. Wa tanaza'atum fil amri, kuka yi jayayya cikin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa asaitum, kuka saba wa annabi. Dukkan sahabbai ne suka saba ma annabi a ranan, ko waɗanda aka ɗora akan dutse ne suka saba wa manzon Allah? Kaga ko shakka babu wayanda aka ɗora akan dutse ne suka saba wa annabi. Mutum 50 ɗin nan, cikin su 40, a cikin mutum 40 ɗin da suka saba wa annabi, Abubakar bai ciki, Umar bai ciki, Usman bai ciki. Sai ya ce ma arakum ma tuhibun, bayan abin da Allah ya nuna muku na ganima. Wane ne wanda Allah yake magana sun saba wa annabi bayan abin da ya nuna musu na ganima? Wannan mutum 50 ɗin da annabi ya ce ko mun yi nasara ko an yi nasara kakku sakku, ba dukkan sahabbai ma. Sai ya ce minkum man yuridu dunya, a cikin ku akwai wanda yake son duniya, ita ce wannan ganimar. Wa minkum man yuridu al-akhirah, a cikin ku wanda kawai lahira yake nufi. Suwaye suke son ganimar? Waɗanda suka sakko, waɗanda suke saman dutse. Waɗanda dama su ne a ƙasa ba sa saman dutse, hukuncin bai shafe su ba. To Allah da ya faɗi wannan maganar, me ake nufi da minkum man yuridu duniya? Ba ana nufin cewa su ma ba duk rayuwarsu sun yi aiki akan duniya da manufan neman ta kawai. A'a, ana nufin a wajen wannan yaƙin a cikin ku akwai waɗanda aka ɗora kan dutse, aka ce ko an yi nasara ko sun yi nasara ka a sako. To wannan ganimar da suka sako suna tattarawa shine minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Thumma sarafakum anhum, sannan sai Allah ya jiyo da kafare akan ku, liyabtaliyakum, dan ya jarraba ku. Cin amanar da yi da waɗanda suka sakko daga kan dutse saboda ganimar da waɗanda ba su yi ba, Allah sai ya haɗa ya ce wala qad afa anku, ni Allah ne kuka wa laifin kuma na yafe muku. Amma shi saboda kafiri ne, arne ne, bai yadda da Qur'ani ba, maimakon da ya faɗi cewa an samu matsala, to ya faɗa mana wani hukunci Allah ya akan su, wuta ya kai su, ko shi Allahn da alalahul khalqu wal amru, halitta da al'amari ga baki na halittar tana hannun shi, cewa yayi wala qad afa ankum, cewa ni Allah na yafe muku, wallahu zu fadlin alal mu'minin. Har yanzu ba mutanen banza ba ne. Wannan kuskuren da wasu suka yi suka sakko daga kan dutse dan tara ganima shine minkum man yuridu dunya. Allah ya ce ni aka wa laifin na yafe, kuma har yanzu alaƙa ta da ku ta imani bata lalace ba, wallahu zu fadlin alal mu'minin. Shi yasa ci gaban ayan Allah ya ce tusiduna wala taluna ala ahadin war rasul yad'ukum fi ukhrakum fa asabakum gamman bi gammin likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun. Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa a wata ayar cewa innal ladina tawallaw minkum, wanda suka juya baya, wanda suka samu a ranan saboda matsalar da aka samu suka gudu. Allah sai ya ce yawmal taqal jama'an, ranar da jama'a guda biyu suka haɗu, sai ce inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu. Shaytan ne yasa suka darje suka aikata abin da suka yi tsakanin waɗanda suka sakko da waɗanda aka samu jarabawa suka gudu. Sai ya ce wala qad afallahu anhum, ni Allah ni suka wa laifin kuma na yafe musu. Wallahi inna Allaha gafurun halim, Allah mai gafara ne kuma yana da haƙurin da yake akwai duriya, shi yasa bai cika sauran ɗaukan mataki yayi wa bayi azaba ba idan suka yi masa ainihin wato laifi. Wannan kenan. Saboda haka sai ya zamanto wato wannan ita ce. Su yanzu suna cewa sahabbai sun gudu a gurin yaƙi, amma fa su suna gudu a wajen muzahara fa. So gudun su a wajen muzahara su ya halatta, in sun gudu ba su saba ma Allah ba, tare da muzahara ba yaƙi ba ce. Amma kuma sahabbai a gurin yaƙi su yi ma Allah abu, Allah ya ce na yafe. Ka san ko babanka ne aka zo gaban shi Akan matsala ya kalla ya ce abin da aka yi ya yafa abin a tafi, ka tashi ka ce wa babanka bai isa ba ko ya yafi bai yafi ma, wallahi ka san cikakken ɗan iska ne, mara mutunci ne kai, ballantana wanda ya halicci ubanka, shine Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine mauƙifin su da sahabban manzan Allah. Da haka ka je ka nemi wani dalilin. Minkum man yuridu dunya, ganiman nan ake nufi, baya nufin duk rayuwarsu haka suka yi dan aiki. Kuma Allah da suka yi laifi ya ce ni kuka wa kuma na yafi. Me kes din a ciki? Amma bari ku ci gaba da jin shi.
Malaman ba sa faɗa mana wannan abu.
Ka ɗan saurare ne, rabu da malamanka. Ba a gaskiya ba a sanin addini da mazaje ko shiga addini da mazaje su su hidda shi. Ai duk abin da ka muna bala'i yanzu biye wasu da cewa wane bai yi ba, wane bai yi ba, wannan wane ba imami ba ne. An ai masu ce muna man nasaba ahadan dunar hujja, la tansib ahadan dunar hujja. Kar ka kafa wani mutum wanda ba imami ba ka gaskanta duk abin da ce kace daidai ne. Haka ai masa koya muna, la tansib ahadan dunar hujja, kar ka kafa wanda duk ba imami ma'asumi kace duk abin da ya faɗi kai da ba. Haka Abubakar da Umar ko suna wannan dausayin a wannan rawar.
Da kun ji, wannan ita ce hadihi, wannan ita ce aqidar 'yan Shi'a da suke ganin mutuwa akan ta jihadi ne. To wannan shi kun ji hukuncin da yawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daidai lokacin da ita kuma wannan take hukunci akan cewa ‘ya'yanta duka ‘yan aljanna ne. Bari mu dawo da shi ku sake ji.
Amma yanzu dan Allah muka ba da ranmu akan petrol ya yi tsada, abinci ya yi wuya, in an kashe mu za mu ci abincin ne a cikin kabari? Amma idan muka zo muka yi gwagwarmaya don addini ya tabbata.
Kun ji, sadaka su ko za su yi zanga-zanga ba za su shiga irin wannan ba da aka haɗa ta ƙasa don neman wani abu da yake da alaƙa da haƙƙin ƙasa. A su za su yi ne don addini ba don wannan ba. Amma fa yayin da ta faɗi wannan, ita fa bata zama abin zagi ba fa, bata zama abin cin mutunci ba. Ko da su sun yadda zanga-zanga suna goyon bayanta, amma fa ba fa irin wannan wanda jama'ar gari suka shirya ba fa, ba irin ta ba fa. Amma tare da haka bata zama abin zagi ba da ragowar waɗanda suke abin nan. Bari
In addini ya tabbata, za mu samu abinci ko ba za mu samu? Kuma ba ran da za a taɓa samun kai sai an yi wannan, an dawo kan hanyar Allah, an yi gwagwarmaya don Allah. To idan aka
Da kun ga dawowa kan hanyar Allah shine ka yadda Abubakar da Umar da Usman da ƴan wuta ne, waɗannan munafukai ne, ba su da alaƙa da abin da ya shafi rahamar Allah. A daidai lokacin da ita ‘ya'yanta za ku ji matsayinsu, za ku ji kuma matsayin Abubakar da Umar. Wannan ita ce aƙidar Shi'a.
Idan za a yi gwagwarmaya da Allah, to mu a shirye muke da mu ba da rayukanmu. Ko da kuka gani ana kashe mana yara, ana kashe mu, ana raunata mu, ana tursasa mu, mun daure. Kun san dalili? Dan mun yi imani da Allah, mun yi imani da lahira, mun san waɗanda ake kashewa shahidai ne. Allah ta'ala ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah.
Kun ji, wayanda ake kashewa shahidai ne, amma fa waɗanda suka mutu a wajen yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a Uhudu, mutum 72 a cikinsu dawa-dawa Shi'a suka yadda mutanen kirki ne cikin mutum 72 nan shuhada Uhudin. Sannan maganar ayan wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, dan Allah ayan nan da 'yan Shi'a ta fara magana koko da sahabban Annabi, sai ya zama hukuncin su ya shafe su a yanzu, a daidai lokacin da suke ganin kuma sahabban manzon Allah mutanen banza ne. Bari ku ji ta, bari ku ji.
Amwata bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun. Kun gani nan an kashe mun yara na shida, amma ko da tsammani bana tsammanin sun mutu. Ni na san suna nan da rai, bana ganin su. Haka Allah ta'ala ya ce ko da tsammani.
Saboda an mata wahayi, sabon wahayi, cewa suna nan da rai ko da tsammani. Ba na son kausasa magana in ce jahila, amma bata san bambanci tsakanin ba da aljanna ta fuskar ta'ayini ba, ayyana wani, da fuskar wasfu, sifantawa. Sahabban nan Abubakar, Umar, Usman, Annabi ya ayyana su da sunansu fa, ya ce ‘yan aljanna ne, sun ce ba su yadda ba. Ita yanzu ba wahayi daga gurin Allah fa, kuma ta zo ta ce ba annabin da ya san ya ma san ‘ya'yanta, amma ita ta ɗauki aljanna ta ba su, ta ce ta ma san ba su mutu ba.
Allah ya sa mu dace.
Kaka ce sun kaka ma ya ce idan akwai inda ake wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah, kaka ce sun mutu. A wani waje ne ce wala tasabanna, ko a zato kaka sa a zuciyanka wai sun mutu. Ni ban taba ma sawwala wai yara na wai suna cikin rami ba. Ina sawwala su ne a manya-manyan fadoji, a manya-manyan waje waje na jin daɗi. Ina fata Allah.
Ayar fa da take magana abin da wa ma asabakum yawmal taqal jama'ani fa bi idnillahi wal ya'lamal mu'minina. Da Allah ya gama ne sai yake cewa wato wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, wato bal ahya'um inda rabbihim yurzaqun. Da sahabbai fa ta fara magana, farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun, yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudi'u ajra al mu'minin alladhina istajabu lillahi wa lirrasuli ko war rasuli min ba'di ma asabahum al-qarhu lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim alladhina qala lahum an-nas, wanda mutane suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah sai ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yansashum su'un wattaba'u ridwanallahi wallahu dhu fadlin azim. Ka kalli generation din da ayi ta fara magana akan su, su aka ce suna wuta, su da ba su da alaka da ayar, ba su san yaushe ta sauka ba, ba su san, amma su suna da alaka da ayar. Wannan ita ce aqidar Shi'a. Magana ta ƙarshe da zan kunna, wannan ita ce maganar. Abubuwan suna da yawa, amma bari in gani.
10 أفعال تسبب الفقر. إذا
Ga abubuwa guda 10 da suka faɗa daga bakin Sayyidina Ali, suka ce suna sabbaba talauci. Bari ku ji.
10 أفعال تسبب الفقر، إذا عندك واحدة منها ابتعد حتى يبعد الله عنك الفقر. يذكرها الإمام علي عليه السلام. رقم 1 كثرة الاستماع إلى الغناء. رقم 2 الأكل على الجنابة.
Yawan sauraron kiɗe-kiɗe yana daga cikin abin da ke sabbaba talauci. Dan Allah, a cikin addinin Shi'a ba bai da alaka da kiɗe-kiɗe da raye-raye da waƙe-waƙe tsakaninku da Allah. To sun ce Sayyidina Ali ya ce yawan sauraron kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe yana sabbaba talauci. Na biyu, al'aklu alal janaba.
يعني الإنسان هو وعليه جنابة.
Gashi al'aklu alal janaba, ka ci abinci lokacin da kike da janaba a cikinka, to yana cikin abin da ke sabbaba talauci. Bari mu ji na uku.
قبل أن يغتسل يأكل. رقم 3 اليمين الفاجرة، يعني الإنسان يحلف بالله كذبا.
Al-yaminul fajira, rantsuwa da Allah akan ƙarya. Duk duniya ban san wani mai rantsuwa da Allah akan ƙarya ba in ka cire munafikai kai tsaye da nassin Qur'ani kamar ɗan Shi'a. Ita ce ta huɗu, ta uku, ta huɗu.
رقم 4 قطيعة الرحم، يعني إذا مقاطع واحد من أرحامك فهذا من أسباب الفقر. رقم 5 الزنا،
Yanke zumunci. To bari mu tafi zina mu ji.
رقم 6 اعتياد الكذب.
Yin zina, wanda muka faɗa muka ce auren mutu'a da annabi ya hana suka zo suka halatta shi. To gara ma wanda yake yin zina da wanda ya halatta auren mutu'a bayan annabi ya hana. Bari mu ci gaba da ji. Sannan a mutum ya saba wa kanshi da yin ƙarya.
هذا اللي دائما يكذب. رقم 7 ترك نسج العنكبوت في البيت. رقم 8
Daga cikin dalilan da ke kawo talauci in ji 'yan Shi'a shine barin yanar gizo-gizo a gida. In dai kana barin yanar gizo-gizo a gida, to daga cikin azab ɗin da sai kayi talauci kenan. A daidai lokacin da wasu masu kuɗin masu su siye gida sun bar gidajen, ba ma an ka butu ba, a'a, ba su da ma lokacin da ko sharar gidan za idan ba ma mai zama a ciki. To wannan yana ciki. Bari ku ji sababi na takwas daga cikin sababin.
مشط من قيام، يعني الإنسان هو واقف يمشط شعره. رقم 9
Daga cikin sababin da ke sa ka zama matsiyaci kai talauci shine in kana taje kashin kanka kana tsaye, to za ka yi talauci daga ciki. Amma da ya gama, bari ku
ترك القمامة في البيت. رقم 10
Tarkul qumamatu fil baiti shine na, bari mu ji na bakwai.
بيت. رقم 8 التمشط من قيام، يعني الإنسان هو واقف يمشط شعره. رقم 9 ترك القمامة في البيت. رقم
Qumama a cikin ɗaki shine na tara. Na 10 gashi nan.
10 ترك التقدير في المعيشة، يعني الإنسان ما يقدر أموره، إيش قد عندي أموال، إيش
Tarku taqdiri fil ma'isha, Rashin wato tsara yadda za ka yi rayuwa. To wa'annan duka guda 10 sai suka ce sai da na Ali ne ya faɗa.
قد أصرف، عنده تبذير وعنده إسراف. هاي
Kuma a gurinsu idan sai da na Ali aka ce ya faɗa, daidai maganarsa take da maganar manzon Allah. Ba wai ya ruwaito ya ce annabi ya ce ba. Idan riwaya ya ce annabi ya faɗa, maganar annabi ce ba tashi ba. Amma ya faɗi magana a gurin 'yan Shi'a, da maganar da ta fita daga bakin annabi da wacce ta fita bakin Sayyidina Ali duk ɗaya ce. Yadda annabi wa ma yantiqu anil hawa, shi ma haka haka suka faɗa. Wannan yana daga ciki. Da haka magana ta kusa da ƙarshe da nake so in tsaya a kanta ita ce kwanan nan ababen da aka yi.
إذا قلت هذه الكلمات راح يكتب لك ثواب مثل ثواب الذين استشهدوا مع الحسين سلام الله عليه. فعن الإمام الرضا
Bari za ka ji kalmar da in ka faɗe ta cikin minti 1 za a baka ladan wanda suka yi shahada tare da al'imamu Husaini a Karbala. Bari ka ji.
عليه السلام قال: يا ابن شبيب، إن سرك أن يكون لك من الثواب مثل ما لمن استشهد مع الحسين. ايش قد حصلوا الثواب اللي استشهدوا ويا الحسين عليه السلام؟ تريد تحصل مثل هذا الثواب؟ فقل متى ما ذكرته، كل ما تتذكر الحسين ومصيبة الحسين قل هاي العبارة: يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. دائما تردد هاي.
Saboda haka da ka faɗi ƙarshen wannan a ya laita ne kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima, to za a baka ladar waɗanda suka yi shahada tare da al'imamu Husaini kana zaune. Saboda haka yanzu ni ma da na faɗa na ce ya laita ne kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima, to shikenan. Tunda ya laita ni kuntu ma'ahum fa afuza, wannan fa'u din fa'u sababiyya ne, fa afuza fawzan azima, sai in rabauta da rabo wanda yake ainihin wato a babba. Wannan haka suka faɗa.
عبارة وجميل يا أحب.
Sannan abu na ƙarshe da nake so in rufe da shi, ko na kusa da ƙarshe, bari mu gani.
خمس حوادث عجيبة.
Yanzu ga wasu ababai da zai ƙarya wanda duk ko da a littattafan sunna suke, duk abu ne da malamai suka ce na ƙarya ne, irsahat ne, ba su tabbata ba. Amma bari ku ji, mun yadda cewa mutuwan al-Imam Husaini musiba ce ga musulmi, amma dan Allah, da ran da al-Imam Husaini ya rasu ya mutu, da ran da annabi ya rasu ya koma zuwa ga Allah, wace musiba ce tafi girma ga musulmi? Ko shakka babu. Shi yasa ai annabi ya ce in musiba ta afka maka ka tuna mutuwa ta da ran da na koma zuwa ga Allah. Amma bari ku ji ababe biyar da zai
خمس حوادث عجيبة بعد مقتل الحسين عليه السلام، كلها أنقلها من كتب إخوتنا أهل السنة.
Kaga wai ababe guda biyar na ban mamaki da suka faru bayan al-Imam Hussein ya mutu. Amma fa da annabi ya rasu waɗannan ababen ba su faru ba fa. Ya ce zai ciro daga littattafan ahli sunna, to in a littattafai ya gani ƙarya ne. Dama mun faɗa mun ce abin da ɗan Shi'a zai faɗa bai wuce ɗayan biyu ko uku: ko ya ƙarya, abin da babu ya ce akwai, ko ya kawo abin da bai inganta ba, ko akwai abu ya inganta amma ya ɗauko shi ya bashi muguwar ma'ana don ya biya buƙatar shi. To bari mu ji abin da yake faɗa.
رقم واحد، السماء مطرت دما على مقتل الحسين حتى أن جرارهم
A ababen da suka faru, sama ta yi kuka har sai da sama ita kanta ta yi kukan jini bayan al'imam Hussein ya rasu. Da lokacin da annabi ya rasu da mutuwan al'imam Hussein, wanne ne ya fi girgiza duniya? Wanne ne ya fi cancanta sama ta kukan jini? Kun ji wannan kenan na farko.
شنو من أواني كان عندهم أصبحوا فوجدوها مليئة بالدم. الحادث الثاني أنه ما رفع حجر إلا وجد تحته دم حار عبيط. الحادث
Hadisa ta biyu shine duk wani dutse da aka ɗauka sai an samu wannan dutsen yana kukan jini, kuma sai an ji jinin sanda yake fita daga jikin dutsen yana da zafi. Bari mu ji hadisa ta uku bayan kashe al-Imam Hussein.
الثالثة بعد مقتل الإمام الحسين أنه حدث كسوف عجيب للشمس حتى أن الكواكب ظهرت.
An samu kisfewar rana babba bayan a lokacin da ɗan Annabi Muhammad Ibrahim ya rasu. Annabi ya faɗa cewa inna shamsa wal qamara ayatan min ayatin lahi la yankasifani li mauti ahad, ba sa yin kusufi saboda mutuwar wani ɗan adam, in ji manzon Allah. Saboda haka da rana na yin kusufi saboda mutuwar wani, Da manzon Allah ya mutu ya kamata rana ta kusufi. To wannan yana daga cikin abin da suka faɗa na uku. Bar mu je na
والنجوم بدت حتى الناس ظن وقالوا أن القيامة قد قامت. الحادث الرابع.
Saboda haka yadda rana da wata suka koma har sai da mutane suka yi tsammanin to ko dai alkiyama za ta tashi ne. To bari mu ji ta
رأوا الكثير من النباتات ومن الأشجار وقد شبت فيها النيران. الحادثة الخامسة.
Na huɗu, an ga itatuwa da waye da abubuwa suna ci da wuta saboda mutuwan al-Imam Husaini. To bari mu ji ta biyar.
أم سلمة زوجة النبي صلى الله عليه وآله قالت: سمعت نوح الجن على الحسين. ومجرد بكاء فقط، لا، نوح حتى من الجن يا أحبائي. وكل هذه العلامات تبين لنا أي
Saboda haka Ummu Salma ta ji kukan aljanu tare da ɗaga murya da sauti a daidai lokacin da wannan hatta cikin littattafansu ƙarƙashin walaya asina kafi ma'arufi yana cikin da abin da annabi ya hana ya ce kada a yi. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita ita ce wannan ainihin wato maganar da wannan malamin nasi Malam Yakubu Yahaya, shi ma kwatankwacin abin da waccan ta faɗa ya faɗi irin wannan. Tambayar da za ka yi makanka idan kana ahalus sunna, ka duba asaha ta social media da kyau ka gani, duk malamin da za a ɗaga a zaga a yanzu, ni akwai waɗanda na gani na san muna da saɓanin aƙida da su, amma da wannan abin ya zo sai suka koma suka raɓe bayan wannan matsalar suna ruruta ta, amma asalin da za ka bi dalilin da yasa suke zagi da maganganun banza, za ka samu wancan abin na zafi da suke da shi akan watakila ko mutum ya ga an dumƙi malamin shi ko kaza ko kaza ya kasa kwacewa, ya sai ya koma bari ya huce haushi da wannan. Kiran da nake yi, wanda duk ba mabiyin mu ba ne, ba mabiyin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne, abin da nake faɗa bai shafe shi ba. Amma in ka yadda kai ahlus sunna ne wa bil umum wa bil khusus, kuma ka yadda cewa kai ɗalibin mu ne, kana da intisabi zuwa gare mu, to ka tsaya ka duba da kyau ka gani a wannan hadisar da ta faru wane malamai ake zagi. Kaga wasu waɗanda ba kai ba sun buɗe ƙofa a zagi malamansu akan wannan abin, ko ku kuka buɗe ƙofa a zagi malamanku akan wannan abin? Ku duba da kyau ku gani, ku duba da kyau ku gani, ku duba da kyau ku gani. Saboda haka magana ta ƙarshe da zan yi akan wannan lamari shine wato a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafin ya bar duniya, Abu Zar da Gifari ya faɗa hatta tsuntsun da ke yawo a sama sai da ambatan mana wani ilimi a kansa, har da yadda ake shiga bayi da fita. Shin irin waɗannan matsalolin nan idan sun taso kuke ganin annabi zai bar al'umma ya tafi ya batta ta yadda ta ga dama ba tsarin ya za ta yi, ko ya bar tsarin? In irin waɗannan matsaloli sun taso, mu a matsayin mu na al'umma ya za a yi? To yadda 'yan shi'a suka faɗa, suka ce su za su yi ne dan addini, ba za su yi in dai har ɗan shi'a yana da ƙarfin halin da zai ce shi ba zai fito ya zanga-zanga ba dan abinci ko dan farashin man fetur ya hau ko dan kaza, shi in zai yi saboda addini zai yi, tare da wannan muguwar aƙidun da muka faɗa, to ahli sunna ne ya kamata ya shiga taitayinsa, ya zamanto in za ka yi abu ya zamanto kana da manufa, waye ya ce kai, me dalilin da yasa za ka je ka yi? Kaga idan don duniya za ka je ka yi saboda abubuwa sun yi tsada, to a nan gurin hatta in shi'a sun fi ku kan gado da sanin me ya kamata su yi da kuma manufa. Na tabbatar da cewa wanda zai ce zai yi abu shi lahira yake nema, da wanda zai yi abu duniya yake nema, shattana bainas sara wa surayya, suna da bambanci. Saboda haka in ka shiga zanga-zanga ka ce dan duniya za ka yi dan farashin man fetur ya yi tsada, to nan ba a tare da su. In kuma ka ce dan addini za ka yi, to nan kuma ga waɗannan miyagun baƙaƙen aƙidu Da suka shigo musulunci da su. So matsayinmu da mawƙifinmu za a ci gaba da ji da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya mana tawfiki. Sannan ita kuma gwamnati za ta fahimci suwa ke nufin ƙasa da alkhairi, wayanda suke cewa a tashi a yamutsa ƙasar, ko waɗanda suke ƙoƙarin yaya za a yi a lallashi mutane, gwamnati ta bi hanyar da za ta yi ta gyaran abin da ya lalace, mutane su yi haƙuri, gwamnati ta abin da ya kamata, ko waɗanda suke cewa a tashi in an yamutsa ƙasar shi zai sa gwamnati ta tsaya ta abin da ya kamata. Gwamnati za ta gane wa ke nufin ƙasar da alkhairi, wa ke nufin ƙasar nan da bala'i. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu, Allah kuma ya tsare mana imanin mu. Saboda haka in Allah ya kai mu, idan kana musulmi, ka yadda da littafin Allah da sunnar manzon Allah, ka yadda cewa manzon Allah ya bar duniya, addini ya yi bayani, ka yadda cewa waɗannan matsalolin da suke faruwa annabi ya yi bayani akan su kafin su faru, sannan bai tafi ba ya bar mana mafita. To wannan shine ɗaya daga cikin abin da zan yi bayani a tsakanin magariba zuwa isha'i a karatunmu na masallacin ɗan Fodiyo in an jima insha Allah. In ka ga maganin da annabi ya bayar zaka iya sha, sai ka sha, shikenan. Mu maganin da manzon Allah ya bayar in matsalolin nan suka taso, wala ya wadace mu, shi za mu sha. In ka ga cewa maganin da manzon Allah ya bayar bai maka ba, ba za ka iya sha ba, shikenan sai mu ƙyale ka, ai ba dole. Shi ma annabin Allah ce masa fa zakkir innama anta muzakkir. Amma ka sani yadda kake ganin kana da dama ka faɗi abin da ka fahimta a matsayinka na ɗan ƙasa, ka ce a yi kaza, kai kana ganin shine daidai mafita. Mu ma muna da wannan yancin mu ce kar a yi kaza, wannan abun ba mafita ba ne. Kuma kai da baka yadda da mu a matsayin mabiyi ma, ba ta kai muke yi ba. Wanda suka yadda da mu a matsayin su mabiyan mu ne, muna da hali da damar mu faɗa musu gaskiya ga abin da ya kamata su yi. So wanda muka faɗa masa annabi abin da ya faɗa na magani, in ya ga dama ya ɗauka. Wanda muka ce mai ga abin da annabi ya faɗa na magani, in bai ga dama ba, in ya ce ba zai ɗauka ba, ba za mu ce dole sai ya ɗauka ba. Wannan shine mawqifin mu, wannan shine matsayin mu. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, ya kuma sa mu gama da duniya lafiya, ya raba mu da son zuciya, ya sa mu yadda da hukuncin manzon Allah a kowane yanayi, da abin da ya mana daɗi da abin da bai mana daɗi ba. Wannan shine fatan da muke. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.